فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba, wanda shine yammacin 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam, wanda ya dace da lissafin 27 ga watan Maris, shekarar miladiya 2024. A jiya mun kammala tafsirin Suratul Infitar. A yau kuma insha Allah za mu shiga tafsirin Suratu Al-Mutaffifin daga wannan masallaci namu na Masjid Umar ibn Khattab da ke nan dandali Tudun Wadan Zaria. Wannan shine darasi na farko kenan insha Allah cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Mutaffifin. Kafin mu tafi, an rama zai karanta mana nassin wannan sura. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين، الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون، وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم، يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين، الذين يكذبون بيوم الدين، وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون.
كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Na'am, arma Allah ya saka da alkhairi. To wannan ita ce suratu al-mutaffifin, wadda sunanta kenan da ta shahara da shi, suratul mutaffifin, kuma akan kiraye ta da sunan suratu wailul lil mutaffifin, kamar yadda zo a cikin mafi littafan tafsiri da littafan hadithi, kamar yadda yake cikin littafin Imam Bukhari da sunan na Imam Tirmidhi, ya zo da wannan suna, wato suratu wailin lil mutaffifin. A malaman tafsiri da tarihi sun yi saɓani mai yawa game da tantance wannan sura, shin ta sauka ne kafin hijira ko ta sauka ne bayan hijira? An ruwaito daga malamai cikin sahabbai, Ibn Mas'udin da Ad-Dahhak cikin tabi'ai da Muqatil, wanda yana da riwaya guda biyu, ɗaya ta ce kaza, ɗaya ta faɗa akasin haka. Waɗannan malamai an ruwaito sun ce sura ce Makkiya, wato ta sauka kafin hijira. Daga Ibnu Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda, a zance mafi inganci da aka ruwaito daga gare shi, shi da Ikrima da Alhassan Albasari da As-Suddi da kuma Muqatil ɗin a wata riwaya, suka ce sura ce 'yar Madina, wato bayan hijira kenan. Hasali ma wasu malamai suna ganin ita ce farkon abin da aka fara saukarwa na Alkur'ani lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso Madina. A wata riwaya ta daban daga Ibnu Abbasin, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa, ta hanyar Qatada Ibnu Di'ama, Ibnu Abbasin aka ce ya ce madaniya ce sura, amma banda wasu ayoyi da ke cikinta, wato tun daga farkonta har zuwa faɗin Allah innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Aka ce Ibnu Abbasin ya ce duka waɗannan ayoyi ayoyi ne na Makka, abin da ya saura kuma zuwa ƙarshen Madina ne. Shi kuma Alkalbi da Jabir ibn Zaid suka ce ta sauka ne akan hanya. Kan hanya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baro Makka kafin ya isa Madina a lokacin da yake halin hijira ɗin nan, shi da Sayyidina Abubakar Siddiq. Saboda sai zama tantance ina za a saka ta sai ya zama da matsala. A wata riwaya daga Ibnu Abbasin, wadda Ashekul Albani ya inganta ta, wadda tana cikin littafin a Sunan Kubra na Al'imamun Nasa'i da littafin Sunan na Ibnu Majah da Al-Mustadrak na Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi da littafin Al'imamu Tabarani, Da Ibn Jarir a cikin tafsirinsa cewa Ibn Abbasin ya ce, lamma qadima an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-madinata, lokacin da ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya iso garin Madina, kanu akhbathan nasi kailan, mutanen Madina sun shahara da cewa su wasu irin mutane ne waɗanda suka ƙware wajen ha'inci game da awo. Duk yankin ƙasashen Larabawa ana labarin mutanen Madina wajen ƙwarewa game da tauye mudu da ha'inci. Fa anzalallahu ta'ala wailul lil mutaffifina. Sai ya zama abin da aka fara sauka musu shine wannan sura ta wailul lil mutaffifin. Ibn Abbas ya ce fa ahsanul kaila, to daga nan sai suka gyara. Domin da mutane ne sun yi imani da Allah, sun ƙanshi gaskiya, ba sa musun komai. Saboda da aka saukar da wannan aya, aka yi musu fada akan ɗabi'ar da suka saba da ita har aka san su da ita, da sai suka daina. Wannan hadisi ne sahihi wanda yana goyon bayan cewa ta sauka ne a Madina kuma da wurwuri. To amma Ibn Abi Hatim shi ma ya ruwaito daga Hilal ibn Talq da yake cewa ataina ana wa Usaid ma ibn Umara, atai baina ana asiru ma ibn Umara. Yace wata rana muna tafiya ni da sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Fa qultu, sai na ce mishi, man ahsanun nasi hay'atan wa awfahu kailan? Nace su wane ne mutanen da ka sani wanda suka fi kowa kyakkyawan hali kuma suka fi kowa cika mudu a wajen au? Qala, sai ya ce ahlu Makkata wal Madinati, mutanen Makka da mutanen Madina. Ya ce wa hukka lahum, kuma ya dama ya cancanta su haka. Awa ma sami'ata Allah ya ƙulu, kai baka ji Allah yana cewa wailul lil mutaffifina ba? Baka ji Allah yana faɗa haka ba? To wasu ko malamai da suka yi riko da cewa surar 'yan Makka ce, sai suka ce a su suna da jaha yanzu, saboda kuwa a cikin wannan sura akwai faɗin Allah, idza tutla alaihim ayatuna qala asatirul awwali. Idan ana karanta musu ayoyin Allah sai su ce kai ba za mu yi imani ba, wannan labaran da da na yanzu ne. Sai suka ce irin wannan ƙaryata Alƙur'anin mutanen Makka aka san shi da shi, saboda haka tun da ka ji an ba da amsa da irin zancen da suke, to da su ake. Domin a Madina ba a samu wanda ya ƙur'ani irin wannan ƙaryatawa ba. Duka Ansaru sun yi imani, duka Yahudawa su kuma shubuha suke kawowa, cewa za su yi ai tambaya a ji me zai ce game da kaza, a je a tambaye shi a ji me zai ce game da mala'ika Jibrilu, me zai ce game da Ashabul Kahfi, me zai ce game da wasu mutane kaza kaza. Kaga su tunda masu ilimi ne, su so suke su kawo rikici, ko su je da safe su yi imani, da yamma sai su ce mun fasa. Aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu, dan dai su sa mutane shubha. To su ko mutanen Makka tsantsar jahilai ne, shi kuma jahili kawai zai cewa ƙarya ne. Zaka cewa ƙarya ne zance ne wanda yake na da da na yanzu. Wannan irin ƙaryatawan salon ƙaryatawan mutanen Makka ne. To Ƙur'ani kuwa ba zai yiwu ba a ce a irin fasaha shi yazo yana magana da waɗanda ba da su yake ba. Saboda suka ce su dai suna ganin tabbas wannan sura ta sauka ne a Makka. Saboda mene kuma suka ce? Saboda ai shi tatfifin ai ba wai sabon abu ne wanda yake banta da wasu mutane ba. Ko da mutanen Madina sun shahara da shi a wannan lokacin, to mutanen Makka ma ba za su rasa yi ba, dan babu wani birni ko wani gari da za a ce babu masu tauye mudu a cikin shi. Hasali ma akwai al'ummar da aka azabtar da su sakamakon tauye mudu a can baya, ko al'umma Annabi Hud ko alaihi salam. To a ƙarƙashin haka sai kuma aka samu wani ra'ayi wanda suke cewa ita ce ƙarshen abin da ya sauka a Makka, amma sai aka iso Madina yana sabon sauka, har sai wasu gani ma kamar a Madina ne. Wannan ne su zantuka guda huɗu: ta sauka a Makka, ta sauka a Madina, farko abin da ya sauka a Makka, a ƙarshe abin da ya sauka a Makka, da kuma cewa rabi da rabi ce, wani abu a Makka, wani abu a Madina. An baro Makka ana kan hanya, ba isa Madina ba aka sauka da ita. Wallahu a'lam.
Adadin ayoyinta, kamar da muka ji da karatun da Allah mai mana, aya ce guda 39. Sannan kuma ta sauka kafin suratul Baqara, ta sauka kuma bayan suratul Ankabut. An saukar da Ankabut, sannan aka saukar da Wailul Mutaffifin, daga nan kuma sai suratul Baqara, wanda wannan ma yana nuni zuwa ga cewa sura ce da take tsakankani, domin Ankabut ta sauka ne a Makka ƙarshe, Baqara kuma ta sauka ne a Madina farko. Wallahu a'lam. A jerin sunayen surorin da suka sauka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce sura ta 86 da aka sauka mushi. Sannan kuma a raƙami na mushafi ita ce sura ta 83. Ya tabbata daga Al-Qurazi yake ba da labari, yake cewa a Madina akwai wasu manyan 'yan kasuwa waɗanda aka san su da tauye mudu, saboda suna da ƙarfin jari, su suke juya al'amarin kasuwanci, ba wanda ya iya da su. Duk abin da suka baka dole haka zaka karɓa, ba iya ba wanda ya iya wani abu da su. Saboda haka sun kasance suna yin irin kasuwanci iri daban-daban na zalunci, irin su almunabaza, almulabasa, alƙimar, wato akwai caca, ana iya saka caca, ana kuma irin bai'ul mulabasa, shine wanda za a ce ka rufe ido, duk abin da ka taba shine iya kuɗinka. Akwai kuma wanda za a ce almunabaza, za a baka dutse ka wurga, iya inda ya kai iya abin da za a baka kenan. Cinikayya iri daban-daban na zalunci. Sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da aka saukar da su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya kewaya kasuwa, yana ta karanta wa mutane ayoyin, yana karanta musu farkon surar aya 6 na farko, yana karanta musu, yana musu bayani cewa wannan abu da kuke yi fa zalunci ne, tunda kun musulunta ku daina, ku daina cin dukiyar mutane da barna, ku daina zalunci, ku daina ainihin wato a cutar da mutane. Wannan yana nuni zuwa ga Allah maɗaukin sarki ya ɗauki al'amarin gyara garin Madina al'amari mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina zai rayu, ana so ta zama gari mafi nagarta. Saboda haka ba za a bar wata barna ta ci gaba da faruwa a garin ba. Kuma barna da ta shafi tauye mudu, barna ce da take shafan kowa, illar tana kaiwa ga kowa, saboda kowa na da buƙata zuwa ga abinci. Kowa na zuwa kasuwa ya sai abinci ko ya siyar. Idan aka bari ana ci gaba da ɓarnar tauye mudu, to za ta ci gaba da ɓata sunan garin. Kuma bai dace sunan garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai rayu a matsayin shi na jagoran al'ummar musulunci, bai dace a bar sunan garin ya ɓaci ba. Saboda haka wasu al'amuran waɗanda ana yin sa a Madina barna ne, sai aka jinkirta yin magana a kansu. Amma ita wannan barna ta tauye mudu, ranar da aka iso Madina aka fara wa'azi a kanta. Alal misali, shan giya. Mutanen Madina suna shan giya, sun shahara da shan giya, amma an jinkirta wato magana a kanta saboda ba abu ne da ya shafi kowa ba, ya shafi masu sha ne kawai. Da sauran dai matsaloli da za a zo a ji wasu maganganu a kansu a gaba insha Allah. Wannan sura a cikinta akwai wani hadisi da ya zo na falalata, wanda yana cikin littafin Ibn Hibbana, sai na Ibn Hibban, kuma isnadin shi kyakkyawa ne, ko kace ingantacce ne akan sharaɗin Imam Muslim. Tarihin zuwan Sayyidina Abu Huraira Madina lokacin da ya musulunta a shekara ta 7 bayan hijira. Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: "Qadimtul madinata wan nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama bi Khaybara." Yace na iso Madina da sunan na yi hijira, na tarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya gari, yayi tafiya ya kai farmaki Khaybara. Wa rajulun min Bani Gifarin ya ummuhu. Yace isowar mu Madina daidai asubahi suka iso, sai suka tara ana sallah asubahi. Wani mutum dan kabilar Banu Gifar shi aka naɗa limami na wucin gadi yana sallah. Faqara fil ula bi kaf ha ain ya sad, kaf ya ain sad, ya karanta suratu Maryam kenan ko a raka'a ta farko. Wa fi thaniya bi wailul lil mutaffifin. Yace a raka'a ta biyu kuma sai ya karanta mana wailul lil mutaffifin. Sai Abu Hurairah yake cewa kana indana rajulun lahu mikyalani.
Sai na tuna wani mutum a garinmu a can kabilar Daus, wani azzalumin ɗan kasuwa wanda yake da ma'auni guda biyu, mikiyalun kabir wa mikiyalun sagir. Ya da ma'auni babba in zai auna a wajen mutane, ya da ma'auni ƙarami in zai auna wa da mutane. Ya ce yi uti bi hadha wa ya akhu bi hadha, in zai bayar ya bayar da ƙarami, in zai amsa ya amsa da babba. Fa qultu, Abu Hurairah sai ya ce a cikin ranshi ana sallan, ya ce wailul li fulani, da wani ya shiga ukun shi. Da ya ji wa'azin kawai ya tuno wani wanda yake irin laifin, ya ce ga wani ya shiga uku. Allah ya kyauta. Sura tana ɗauke da muhimman bayanai da saƙonni da yawa. Daga ciki akwai wannan saƙon da shine tambarinta, tsoratarwa da jan kunne game da tauye mudu da ma'auni, da kuma girmama zunubin da ke cikin haka. Zunubi ne mai girma tauye mudu da tauye ma'auni. Sannan kuma akwai jan kunnen masu yin laifuka generally, da kuma tuna musu cewa akwai gamuwa da Allah, cewa ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, wa mutane ba sa tuna za a tashe su ne. Ko da Hausa ma mutum ga Hausa suka ce kai wani kaman ya man kaman bai yadda da lahira ba. Idan mutum rashin kirkin shi sai ya ce kaman bai yadda da lahira ba. In ka yadda da lahira kana tuna ta, akwai abin da tabbas ya kamata ka kasa yin shi, akwai barnar da ba za ka yi ba. Sannan akwai bayani akan azabar da za a yi makafirai ranar alkiyama, kamar mafi yawan surorin da ke cikin wannan juzu'i, da kuma bayani akan cewa kafirai a nan duniya suna yi ma musulmai izgili, amma su ko musulman za su rama ranar alkiyama. Na lazina ajramu kanu min lazina amanu yadhakuna wa idza marru bihim yataghamadu. Za mu zo mu ci gaba game da wannan insha Allah. Allah madaukin sarki ya fara wannan sura da faɗin sa wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Allah ya ce wailun, tsananin azaba ya tabbata lil mutaffifina, ga masu tadfifi, masu tauye mudu, alladhina idza iktalu 'alan nasi yastawfuna, wannan idan za su aunu, za su yi awo a wajen mutane, yastawfuna sai su cika tiya, su cika sikeli. Wa idza kaluhum, idan ko za su aunar wa mutane, aw wazanuhum, ko za su daura musu akan sikeli, hum yabkhasuna, sai su tauye wa mutane mudu. Wato su idan za su siya za su tabbatar cewa an cika musu, ba za su daga kafa ba. Idan kuma za su siyar za su tabbatar da cewa sun cuci mutane, ba za su yi adalci ba. Idan muka lura, surar ta zo da zafinta, za ka yi cewa da Hausa. Kalma azaba ita aka fara ambata, kamar tabbat ya da abi lahab. In ka ji an fara ambatan azaba, to zunubi ne mai girma. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Allah ya ce fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Sai da aka maimaita su uku saboda girman zunubin. Ka faɗi magana ka wa Allah ƙarya, zunubi ne mamakon zunubi. Wasu malamai suna ganin ma laifin shi a wurin Allah kamar laifin shirka ne. Domin ka je waccan ayar da aka lissafa laifuka gwargwadon girmansu, kul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Me na ƙarshe? Wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu. Waɗannan an lissafa laifuka ne kamar yadda zaka hau step. Harama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri al-haqqi, na sama da su, na kusa da step na ƙarshe shine wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. To na can kololuwa shine wa an taqulu allahi ma la ta'lamu. Ka dinga faɗan magana kana dangantawa Allah kuma ba haka Allah yake nufi. To shine irin nan da Allah ya ce fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Sai da aka faɗi cewa wanda suke rubuta wani abu su ce na Allah ne ko ba haka Allah ya ce ba, Allah ya ce wailun akan su, wailun akan rubutun su, wailun akan abin da suka samu. To in ka ji an zo da wato magana, an fara da maganar azaba kafin a faɗi laifuffuka, da sai an ce in allazina idza ktalu ala nasi yastu wa idza kaluhum aw wadhanuhum yuksirun, sannan sai a ce fawailul lahum.
To da sauƙi ma, amma sai da aka fara faɗan hukuncin kafin aka faɗi laifin. Kamar yadda aka ce tabbat yada abi lahabin watab, sannan aka faɗi laifukan da ma agna anhu malu ma kasab kaza kaza, sai da aka fara faɗan azabar da za a yi masa, dan ka san ya riga ya gama ƙura ta'annati, kuma Allah ya ƙure fushi a kansa. To wannan shine mabudin wannan sura, bayani akan halaka da azaba da tsananin alkawarin azaba da Allah ya waɗannan mutane masu tauye mudu. Saboda haka sai malamai suka fara suka yi ta tambaya, wai menene wailun ɗin? To menene wailun? An ruwaito daga Sayyidina Uthman ibn Affan yana cewa wailun jabalun minan nari, wani dutse ne a cikin wuta wanda su masu irin wannan ayyukan to nan ne matattara su da dinga masa azaba. Ga zafin wutar, ga kuma zafin da dutsen ya ɗauka sakamakon ƙona shi da wuta ta yi. Wannan daga Sayyidina Uthman ibn Affan ke. Daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce annahu wadin fi jahannama baina jabalaini, wani kwazazzabo ne a cikin jahannama wanda ke tsakankanin wasu duwatsu guda biyu. Yahwi ilaihi alhawi 40 kharifan. Idan aka ɗauki mai tauye mudu aka wurga shi cikin wutan, cikin wannan ramin, ba zai isa ƙasar ramin ba sai ya shekara 40 a hanya, yana ta ihu, yana ta watsan galiliya kafin ya isa cikin ƙarƙashin ramin. Daga Ata ibn Yasir shi kuma yake cewa annahu wadin fi jahannama min sadidi ahlin nari, wata bola ne, wani rami ne a wutar jahannama inda ake zubar da waste, ake zubar da dattin mugunyar azaba ta ƙonewan jikin 'yan wuta. Idan jikinsu ya ƙone, ya yi maruru, ya yi ruwa, to wannan ruwan shi ake tarawa, yana taruwa a wannan, shine kwatami da yake taruwa ana ake tsoma masu irin wannan laifuffuka. Allah madauki sarki ya rangwanta mana. Wasu kuma malamai suka ce alwailu, suka ce babu ne min abwabin nari, sunan wata ƙofa ne. Da haka wailun lil mutaffifin, za su shiga ta wannan ƙofa. Shi kuma Ibn Abbas yake cewa alwailu almashaqqatu fil azab, tsananin azaba shine alwail, wato irin abin da zai sa mutum ya dinga kururuwa, ya dinga ihu, bai san abin da yake faɗa ba saboda tsanani, tun yana yin ihu har ya zo ya kasa. Da haka Larabawa suke kiran ihu wanda ake yi idan an shiga musiba, suke ce mashi walwala, irin yadda mata suke idan an yi mutuwa, ko yadda mutum yake ihu idan ya yi asara, ko ya shiga cikin wani kunci ko damuwa, ya dinga kwarma ihu ba kan gado. To wannan shine min alwaili, ana ce mashi alwalwalatu, kururuwa watakila da Hausa ko. Al-Imamu Al-Khalil ibnu Ahmad Al-Farahidi shi kuma ya fassara alwailu yake cewa shine tsananin sharrin azaba. Duk dai waɗannan fassarorin da malamai suka yi dan a fahimci nauyin kalma wailul lil mutaffifin. Allah yana yawan ambatan alwailu kamar da makwatanta fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba, da irin fawailul lil ladina kafaru min mashhad yawmin azim ta cikin suratul Maryam, da irin fawailul lil ladina kafaru min yawmihim alladhi yu'aduna ta cikin mai sunan surar ma Zariyat ko. Haka wailul lil kafirina min azabin shadid ta cikin suratul Ibrahim, da irin gas nan da yawa, bal naqdhifu bil haqqi alal batili fayadmughuhu fa idha huwa zahiq, fa idha huwa zahiq. Allah ya ce mene? Walakumul wailu mimma tasifu. Shi ma ƙarshen suratul Anbiya ko. Haka wailul likulli affakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran. Kaga shi ma irin wancan ne, daga cikin manyan laifuka ƙaryata ayoyin Allah. Da haka aka fara da wailul likulli affakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashiru bi azabin alim. Haka abinda aka dinga maimaitawa da yawa da yawa a cikin wal mursalati, wailun yawma idhil lil mukaththibina, wailun yawma idhil lil mukaththibina, amma maimaita ta da yawa a cikin suratu wal mursalat, da suna nan da yawa haka a cikin Alqur'ani mai girma. Dukkanin su ma'anarsu tsananin azaba, alƙawarin azaba mai tsanani ga wanda aka siffanta wannan aiki da yake yi. To menene at-tatfif? Bayan da muka ji ma'anar alwailu, At-tatfif asalin shi daga at-tafif, daga taffa ya tuffu tafifun, shine abu dan hikin nan, dan kankanin abu wanda ba zai ba da wani significant difference ba. Abin da ke raguwa a tiya idan an yi magudin ko ai wani dan kankani ne, wani dan yafice ne kankani, shine at-tafifu al-qalilu min ash-shay'i wan nadhiru. Shi kuma al-mutaffifu shine mutumin da yake rage wa mutane haƙoƙinsu ba tare da sun ankara ba, wanda zai fakaici ido an amince masa ya rage wani haƙƙi ba tare da an ankara ba, ko kuma ko da an ankara ba yadda aka iya da shi. Shi yake ci mishi al-mutaffif, kamar da Allah ya kira su wailul lil mutaffifina. Saboda haka at-tatfif shine suka ce bakhsul mikyal wal mizan, tauye a abin au, tiya kenan ko mudu, shine al yake cewa wala taffaful kaila, wala taffaful kaila illa muni'un nabata wa ukhidhu bis-sinin. Mutane ba za su gushe ba suna tauye mudu face Allah madauki sarki ya hana su samun kyakkyawan yabanya, kuma ya kama su da shekaru na fari, kamar yadda muke gani a aikace gashi nan muna gani yadda abubuwa suka yi tsanani wa mutane ta fuskar aikin gona. Sai a shekara ɗaya, biyu, uku manoma suna tafka asarori, su yi noma, su ba da abin nan kwadago, su saka magunguna, su sa taki, a kashe kuɗaɗe maƙudai, ya zama abin da za a samu ƙarshen damuna da kaka bai kai ko rabin abin da aka shi. Kuma dole haka ba za su sake yin wannan noman ba yadda suka yi, tunda shine sana'arsu, sai zama abin babu albarka. Ko kuma a yi noman a samu hatsin, amma sai ya ƙi yin daraja a kasuwa, ko kuma ko da ya yi darajan, idan sun sayar su rasa ma mai suka yi da kuɗin. Mutane su jarabtu da yunwa, su jarabtu da ainihin shekaru irin shekarun da Allah ya jarabci mutanen Annabi Yusufa. Wannan yana daga cikin abin da ke faruwa da mutane idan suka zama suna mumarasantan, suna practicing din tauye mudu. Wancan azabar lahira ne da Allah ya alƙawari, wailul lil mutaffifina, wancan na lahira ne. Wa alaikum salam. Na'am, Annabi Shu'aibu, jazakumullahu khairan. Ina cewa Annabi Hud go, Annabi Shu'aibu, jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum. Wannan aya a cikin wannan sura ta takaitu akan ambatan abu guda biyu, tiya, ma'auni da kuma sikeli, ma'auni da sikeli, ta kuma tsoratar da mu akan haɗarin tauye su. Amma malaman musulunci sun kalli wannan aya da ire-irenta a matsayin ƙa'ida ce amma wanda za a ta iya hawa kan duk wani abu na rayuwar mutane, cewa batu akan hani game da tauye ma'auni da tauye sikeli bai tsaya akan awon masara da dawa da riɗi da shinkafa da sauransu ba, bai tsaya a nan ba, bai tsaya akan sikeli na nauyin buhunhuna ko kayan jari bola ko makamantansu, bai tsaya a nan ba. Ya shafi duk wani abu wanda aka yi mishi ƙa'ida. Duk abin da aka ce ga ƙa'idar yinsa, to an yi mishi ma'auni. Domin shi ma kanshi ma'auni, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zo Madina shine yayi creating ma'auni da ake ce mishi mudun nabi, wanda har yanzu da shi ake amfani a ƙasashen Madina da kewaye da su, ko ma mana amfani da shi wajen fitar da kaman zakan kono. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kawo musu wannan ma'auni gama gari wanda kowa an amince da shi za a yi amfani, ya zama ka'ida. Idan naka bai daidai da shi ba, to ka saba. To duk wani abu da aka sa wa ka'ida aka ce ga yadda za a yi shi, to wannan ka'idar ta zama mishi wato ma'auni. Wa anzalal kitaba liyaquman nasu, me ayan, wal mizana liyaquman nasu bil qist, ko wal mizana liyaquman nasu bil qist. Allah shi ya saukar da a sanya wa kowane abu ma'auni dan mutane su tsaye akan adalci. Saboda haka duk abin da muka sa wa ka'ida game da lokaci, game da yanayin da za mu yi shi, game da wani abu da aka yarjejeniya a kai, Wannan abin ya zama ma'aunin gane daidai da kuskurensa, ya zama ma'auninsa. Duk wanda ya tauye wannan ma'aunin, to ya zama mai tauye awo kuma ya shiga cikin wannan tsarin. Abu mafi girma da suke magana a nan shine tauye ma'auni game da ibada. Baya ga wannan da aka yi tansisi a kai, sukan tsananta magana game da tauye ma'auni a wajen ibada. Wanda baya yin sallah a cikin jam'i ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba, ana kallon shi a matsayin mai tauye ma'auni game da ibada. Wanda kullum yake zama masbuki, kullum sai ya yi lattin sallah, sai ya ji an fara sannan zai taho, ana mishi kallon mai tauye ma'auni game da ibada. Sayyidina Umar yana cikin Muwatta ta Imam Malik. Sayyidina Umar aka ce wata rana ya idar da sallar la'asar zai koma gida, sai ya gamu da wani mutum zai tafi masallaci ya sallah. Sai ya ce mishi, "Wane, ya aka yi baka halarci jam'i ba?" Aka ce fa zakara lahu udhran, sai ya ambata wa Sayyidina Umar uzurin shi cewa wallahi alga ranka ya dai kaza ne ya faru, ko na samu matsala kaza ne, ya dai faɗi uzuri. Sai Umar ya ce mishi, "Innaka lamutaffifun, lalle kai mai tauye mudu ne." Wato Umar yana ganin wannan jinkiri na ƙin zuwa sallah sanda liman ya fara, sai dai daga baya ka zo ka yi taka, to shi ma tauye mudu ne. Hakanan mutum ya zo yana yin sallah irin da ake ce ma faki, ba yawa sai lada, ko ba haka ake ce mata ba, ko ba yawa ba lada kai, bai cika ruku'u, bai cika sujuda, to wannan shi ma tatfifi ne. Hasali ma irin wannan sallar ce a wannan yayi abin nan Khallad ibn Rafi, wanda ake ce ma al-musi'u salatu, wanda ya zo ya sallah a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya gama ya zo ya gaishe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce mishi, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Yace ka koma ka je ka sake sallah, ba kai sallah ba. Ya sake ya dawo, annabi ya sake ce mishi, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Har sai da suka yi haka kafa uku. Sannan ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, "Fa wallahi ya rasulullahi inni la ujidu ghairaha." Shi na rantse maka ya manzo Allah, ban iya wata sallah ba sai wannan. Annabi ya ce mishi, da ka mutu kana sallah irin wannan, da ka mutu baka irin sallah da aka yi kuno, da ka mutu baka yi sallah. Sannan ya koya mishi ce in ka tashi sallah ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Saboda haka duk irin waɗannan mumarasat ɗin, ƙin yin sallah a jam'i, lattin sallah ko da yaushe ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba, yin sallar ka shaf shaf ba ƙaƙƙautawa, kafin a ce bismillahi ka'idar ruku'u babu tsaye da baya babu tasbihi, sujuda babu tsaye da baya babu tasbihi, tsayuwar karatu, karatun babu yin shi yadda ya kamata, to wannan yana cikin at-tatfif. To wanda kuma yake tatfifi a cikin ibada, laifin shi kusan zaka iya cewa ma in ba ya fa ba to ɗaya yake da mai yin tatfifi a cikin wancan da aka ambata. Na ɗaya kenan. Na biyu, a sun lissafa tatfifi a cikin abin da ya shafi adalci ma iyalai. Mutumin da ke da mata fiye da ɗaya ya zama baya musu adalci, to shi ma ana lissafa shi a cikin wailul lil mutaffifin, wanda yake cutar da iyalansa, baya musu rabon abubuwan da suke na wajibi guda huɗu, a rabon kwana, rabon abinci, sutura da kuma abin nan wato makwanci, bai raba musu shi yadda shari'a ta ce, to wannan yana cikin mutaffifun. Haka wanda yake sakaci da haƙoƙin 'ya'yansa, bai kula da abincinsu da tarbiyyarsu da wurin kwanansu da kulawa da alaƙarsu da ubangijinsu da koya musu tarbiyya, wannan shi ma yana cikin almutaffifun kamar yadda malamai suka ce. Haka kuma mutumin da aka ɗauke shi aiki ya zama baya yin aikin da aka sa shi ya yi. An ba shi aikin tuƙi na mota ko na Keke NAPEP ko na ma'aikatar gwamnati, baya yin aikin da yake shine abin da yake rubuce a cikin terms of reference na appointment ɗin shi, shi ma mutaffifi ne. Baya zuwa aiki kan lokaci, yana sace fetur ɗin gwamnati, baya yin retiring ɗin kuɗin da ya kashe, wannan ma tatfifi ne duka. Haka ma'aikacin gwamnati, sawa'un malamin makaranta ne ko ma'aikacin ofis ne ko ma'aikacin wane ne, wanda bai zuwa aiki lokacin da aka ce je, ba zai je aiki ƙarfe 8 ba kuma zai tashi kafin ƙarfe 4, alhalin kuma ka'ida aikin shi ta ce ya zo 8 ya tashi 4, amma ba zai zo ba, Kuma zai tashi sanda ya ga dama. Wani ma ba zai je ba sai ran da ya ga dama. Wani ma baya zuwa sai ran da ake verification, ko kuma ran da ake biyan salary, lokacin da ake biya hannu da hannu, ko yanzu da ake biya ta hanyar transfer ma ba abin da ya dame shi. To wannan shi ma yana cikin wailun lil mutaffifin, wanda baya tsare aiki da amana da aka bashi. Hakanan jami'in tsaro wanda aka bashi amana ya tsare mutane, soja ne ko ɗan sanda ko civil defense ko Road safety ko duk wani jami'in tsaro, amma sai zama aikin da aka sa shi daban da wanda yake, ya kuma sai dai ya ci hanci da rashawa, sai dai ya zalunci, sai dai ya anshi kuɗi a gun waɗanda suke da matsaloli ko suke da rigingimu, ya baiwa wanda ya ba da kuɗi gaskiya, ko kuma ya juya magana, ya juya zance. Wannan ma yana daga cikin 'yan wailun lil mutaffifin. Haka malamin makaranta ko malamin asibiti, wanda kafin ya saurare ka ya yi maka aikin da aka ɗauke shi don ya yi maka sai ka biya kuɗi, in baka biya ba ba za a yi maka ba. Shi ma wannan wailun lil mutaffifin. Da mai ba da maki don an biya shi kuɗi, ko don za a bashi, ko don zai yi mu'amala ta fasikanci da wata mace, wannan ma yana cikin wailun lil mutaffifin. Haka za ka yi ta lissafa duk wani aiki da kasan mutane suna yi na cin amanar dokokin aikin da tauye ma'aunin aikin. Domin ita ka'idar da ita ce, an amince da kai ne aka baka dama kai, an yi maka wani training na musamman ne aka baka dama kai, wani ma sai da aka rantsar da kai akan cewa za ka yi irin aiki kaza sannan aka yadda kai. So da aka kai wakilin al'umma ne a cikin wannan aikin, amma kuma ka zo kana cin amana al'umma. 'Yan NEPA waɗanda ba su so a biya kuɗi a cikin asusun gwamnati, sun fi so a ba su soke aljihunsu ko wannan ma tafifi ne a fili yake, ai kowa ma ya san su ma sun sabon da suke ba daidai ba ne ai. Ga sanan dai kowane sakta kabi na rayuwarmu zaka ta yana cike da irin waɗannan ababen takaici da ababen Allah wadarai. To wannan tauye mudun da ya dagargaje mu ya shiga ko'ina cikin rayuwarmu, shi ya mai da rayuwarmu yadda muke haka. Malamai suka ci gaba da cewa haka mata aure wadda ba ta gode wa mijinta akan alkhairin da yake mata, kullum sai dai ɓatanci, kullum sai dai kufranul ashir, ita ma wannan mudaffifa ce, ita ma tana cikin tatfifi, ba ta cika wajibinta. Hakanan wato sauran ma'aikata da sauran masu riƙe da mukamai da sauran waɗanda aka ba su ayyukan da aka ce su, an zo an ba ku aikin abincin azumi na iftar, an ce ku dinga ba mutane 500 kullum, kun je kun kale kuna ba mutane 150. An ce ga irin nau'in abincin da ya kamata ku dafa, ga specification, ga irin nagartar da ake so abincin ya samu, kun je kun cire ingredients ɗin, kun rage su, kun rage yawan siga, kun rage yawan nama, kun rage yawan man gyaɗa, kun rage yawan shinkafa, komai kun rage, kuna ba mutane abincin da kasan ana dafa ma dawaki. To wannan ma taɗififi ne. Duk gashi nan a cikin al'umma ko ina jama'a. Shi sa wani mawaƙi tun ba yau ba, tun shekara fiye da 1000, Abul Firas Alhamadani yake cewa: biman yathiqul insanu fi man yanubuhu wa min aina lil mar'il karim sihabu. Yace wai da wane ne mutum zai amince a cikin wanda suke kewaye da shi? Ina mutum zai samu abokai na gaskiya? Yake cewa laqad asbaha nasu illa aqallahum dhi'aban wa fi ajsamihinna thiyabu. Yace mutane sun yi wayi gari in ba 'yan kaɗan a cikinsu ba sun zama kamar kuraye amma sanye da tufafin mutane. Doguwar waƙa ce yake takaicin irin yadda al'umma suka koma. Kuma wannan al'umma ta zama haka, kowa kuma yana da bakin zagin shugabanni, alalin shi a abin da aka bashi bai iya tsarewa ba. Yanzu kun ga ai wannan hadisi na nuna mana cewa da aka zo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙoƙarin ya gyara talakawa. Shi shugaban dama gyararre ne, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga ya gyara shi, amma talakawa ne suke cutar junansu isu isu suke wannan barnan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙoƙarin ya ga cewa sun daina. Allah ya saukar da wahayi kuma Allah ya taimaka suka bari din, sai garin ya zama mai albarka. Garin Madina gari ne mai albarka tun wancan lokacin har yau. A cikin littafin Sa'id ibn Mansur, sunan na Sa'id ibn Mansur, akwai riwaya mawqufiya zuwa ga Salmanul Farisi radiyallahu anhu, inda yake cewa as-salatu mikyalun faman awfa biha ufiya lahu.
Wa man taffafa faqad sami'tum ma qala Allahu fil mutaffifina. Yace sallah ita ce ma'aunin nagarta al'umma. Duk waɗanda suka cika sallah, sai Allah ya cika musu ma'aunan sauran abubuwansu. Wanda kuma duk ya tauye sallah, ya ce to kun dai ji abin da Allah ya faɗa game da mutaffifu. Shi sa Sayyidina Umar dan Khattab, idan zai ba mutum appointment, zai tura shi minista ko gwamna ko kwamishina ko kaza ko kaza, daga cikin abin da yake kyauta musu a takardar aikin su, ya ce na tura ku ne, na tura ka zuwa gari kaza, ka je ka tsayawa da mutane sallah kafin ka tsayar musu da aikin gwamnati. Ya ce domin ita sallah, wanda duk ya tsaye da ita, to tsaye da sauran abubuwa zai mai sauƙi. Wanda kuma duk ya tozartar da ita, tozartar da sauran abubuwa zai mai sauƙi. To kaga tunda aka wayi gari an tozartar da sallah, sallah ba ta da matsayi a cikin tsarin mutane, sai wanda ya ga dama. Ta zama kawai wani personal issue ne. Duk gine-ginen da gwamnati za ta yi yanzu misali, ba ta sakawa a cikin lissafin design ɗinta cewa ya kamata ya masallaci. Komin yawan structure ɗin, asibiti ne, ministry ne, bariki ne, jami'a ce, ko me, babu masallaci a cikin lissafin da za a yi. Ma'ana ku masu sallah ku san da za ku yi, ko tashar mota za a yi, ko kasuwa za a yi, oho, sai dai ku san da za ku yi, saboda ba a ɗauki sallah da muhimmanci ba. Dina kaga masallaci, to na talakawa ne. Ko da wani ya yi shi da sunan gwamnati, to bai yi shi officially ba, a'a, ya yi dabatin wasu kuɗi ne ya yi shi, amma baya cikin budget ɗin gwamnati. Ko gwamnati bata damu sai mutane sun tsaye da sallah ba yadda ta damu misali su bi dokokin da ta ɗaura musu, bata damu su tsaye da sallah ba. A wuraren da aka damu da sallah, zaka ga al'amuransu sun daidaita gare su. Kuma ko kai ma as an individual, idan ka damu da sallah, ka tsai da ita, ka tsayan mata da ma'auninta, don Allah ya so sauran abubuwa za su daidaita maka. To wannan yana daga cikin abin da malamai suka ambata game da wannan aya, cewa ka'ida ce amma game da ma'auni da sikeli, game da cika shi, game da tauye shi, game da kuma sakamakon da zai biyo baya ga duk wanda ya tauye ma'auni da sikeli na abin da aka amince masa na ainihin wato aikin da aka bashi, ko ka'idar da aka yi da shi, ko abin da aka wakilta shi a kai, ko kuma abin da yake gabatarwa da shi na services ga mutane. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Babu shakka dole mu yi wa kanmu wa'azi da nasiha jama'a, kafin mu yi wa wani, kafin ni da kaina, kafin nema wani, da ku da kuke saurare na, kafin kai tunanin wani yadda Abu Hurairah ya tunanin wancan ɗan garin nasu, to ka fara tunanin kanka, aikin da aka ɗaura ka, abin da kake yi, sana'arka, shin kana cutar da abokan kasuwancinka ko kana musu amana? Shin kana tauye ma'auni ko kana cika shi? Shin kana cutar da mai gidanka, oganka da ya baka amanar dukiyarsa, ko kana zama mai amana akai? Yaya kake gudanar da kasuwancinka? Abin da kake siyarwa, shin haka kake ba mutane shi yadda yake, ko kana cakuɗa shi da mummunan abu? Kana sai da manja amma sai ka ƙara mai ruwa, kana sai da kalanzir sai ka ƙara mishi kaza, kana sai da fetur ka ƙara mishi zoɓo ko wani abu, duk ba suna yi ba. Wato kana almundahana ko ba ka yi? To ka fara tuba idan kana yi, saboda sanin girman azabar da Allah ya ce zai, wailun lil mutaffifin. Idan kuma baka yin almundahana, to ka gode Allah kuma ka tsayu akan gaskiya dan ka tsira a wajen Allah madaukakin sarki. Ubangiji Allah ya gafarta mana, Allah ya rangwanta mana, Allah kuma ya taimake mu akan tsaye da gaskiya da adalci. Za mu saurara anan sai Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah, sai mu ci gaba daga inda muka kwana. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتع اللهم بأبصارنا وأسمائنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
مبارك.
فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.